أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم متابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira na da shekara 1442. A malam ya gabatar da ni a matsayi na malami, amma magana ta gaskiya ita ce ni ɗalibi ne daga cikin ɗaliban karatun addinin musulunci. Cikin ɗaliban ma ina shan ƙasa-ƙasa. Da fatan wannan addu'ar da malam ya min, Allah ya tabbatar da ita na zamanto malami daga cikin malaman addinin musulunci. A taken nasihar mu a yau shine wato albirru ya'muru dunya wal ithmu yahdimuha. Ma'anar ita ce ayyukan da'a, ayyuka na ibada, kyawawan ayyuka su ne suke gina duniya. Hakanan ayyukan sabon Allah kuma su suke wargaza duniya. To ita nasiha wanda za mu gabatar a daidai wannan lokacin, kasancewar mu duk waɗanda suke a cikin wannan masallacin gaba ɗayanmu alhamdulillahi muna ɗauke da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana babu wanda ba musulmi ba a cikin wannan masallacin. Don haka wannan nasihar muna fuskanto da ita zuwa ga zarlan waɗanda suke da wannan imani na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi ikon halartar wannan majalisi, ya kamata ya fahimci nasihar da cewa ita wannan nasiha ana yin ta ne a kansa saboda ya fahimci wannan nasihar ya amfanar da kansa, sa'an nan kuma da ma wanda yake ƙarƙashinsa ko kuma wanda zai iya sauraronsa. Kada ka taɓa tunanin idan aka yi nasiha wani ne zai amfana da wannan nasihar. A'a, kai mai sauraro ya zamana wannan nasihar ta amfane ka. Idan muka fahimci nasiha akan wannan matakin, to insha Allah wannan nasihar za ta amfane mu a nan duniya da lahira. Amma da zarar mutum ya ɗaushewa zai saurari nasiha a matsayinsa na sauraro, za a faɗi laifuffukan waɗansu mutane wanda shi bai cikin waɗannan mutanen, to ya yi kuskuren fahimtar menene nasiha. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To kamar yadda muka yi bayani, ayyukan ɗa'an Allah su suke gina duniya, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya sa ita wannan ita ce sunnarsa. Ya halicci duniya, ya halicce mu mu waɗanda muke rayuwa a cikin wannan duniyar. Sai Allah maɗaukakin sarki ya hukunta Wannan duniyar za ta ci gaba da wanzuwa a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da albarka da fahimtar juna, matuƙar bayin Allah suka tsaya da ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu, suka ƙauracewa abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu. To a wannan sa'ilin duniya za su ta samu kyakkyawar zama, sa'an nan kuma Allah zai sanya albarka a cikin wannan duniyar. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta a duk lokacin da al'ummar duniya suka yawaita ayyukan sabon Allah, suka yawaita ɓarna, suka yawaita fasadi, to Allah Maɗaukakin Sarki yakan ɗebe wa'annan albarkan da ya sanya a cikin duniya, zai hana mutane zaman lafiya a tsakankaninsu, zai ɗauke wa mutane zaman lafiya a jikunansu, ya zama na babu albarka a cikin dukiyoyinmu, babu kwanciyar hankali, babu fahimtar juna. Allah ya tsare mu. Don haka idan muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala da ya gina wannan duniyar, ya zo ya tabbatar da addinin musulunci a ban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi waɗansu gurare, ya zama na waɗannan guraren su ne mafiya soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan guraren su ne masallatai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to waɗannan masallatai, kama daga masallacin Kaba, babu waɗanda ya cancanta su kasance suna raya waɗannan masallatan, suna zama a waɗannan masallatan, sai bayin Allah waɗanda suka yi imani da Allah, suka tsaya da ayyukan ɗa'an Allah, suka tsaya da kyautatawa. Amma duk wanda yake mai fasadi, mai kafurci, mai sabon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu kula da wa'annan gurare ko kuma zama a wurinsu. A cikin Suratul Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah Maɗaukakin Sarki ce bai yiwuwa kwata-kwata ga waɗanda suke mushrikai ay ya'muru masajid Allah, su rinƙa zama a masallatan Allah, su ce su ne za su raya masallatan Allah. Allah ya ce bai buƙatar haka. Shahidina ala anfusihim bil kufr, a daidai lokacin da suke sun shaida akan kawunansu, sun shaida wa kawunansu su kafurai ne. Saboda me? Suna zuwa suna sujada a ƙarƙashin gumaka. Duk mutane suna amsa suna addinansu, amma su ba su da wani addini. Allah ya ce ula'ika habitat a'maluhum wa fin narihim khalidun. Duk ayyukan da suke aikatawa, Allah Maɗaukakin Sarki ce ayyukan ba su da tasiri, sun rusa ayyukansu gaba ɗaya, sa'an nan kuma su madawwamarsu a cikin wutan jahannama take. Sai Allah ya ce innama ya'muru masajid Allah, sani dai kawai wa'anda za su raya masallatan Allah su ne man amana billahi wal yawmil akhir, duk mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira, wa aqama salata wa ata zakata, sa'annan kuma ya tsayar da sallah yana ba da zakka, walam yakhsha illa Allah, bai tsoron kowa a lokacin da yake gudanar da ibadarsa, abin da ya jibinci ibadarsa bai tsoron kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce tabbas wa'annan sun kasance cikin shiryayyu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikinsu. To don haka tunda Allah subhanahu wata'ala guraren da ya fi zaɓa a ban ƙasa, guraren da ya fi so, ya kori wa'anda suke mushrikai gaba ɗaya saboda kada su wargaza wa'annan guraren da shirka da saɓon Allah.
Ya keɓance waɗanda suke bayan Allah na ƙwarai su ne za su kula da waɗannan guraren. Ya nuna mana cewa zamantakewarsu a waɗannan guraren zai kawo ɓarna ne a waɗannan guraren. Haka na a cikin suratul Baqara Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana labarin su wa'annan mushrikan. Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Allah Maɗaukakin sarki ce idan aka ce musu la tufsidu fil ard, ku daina barna a cikin ƙasa ta hanyar aikata ayyuka na shirka, ayyuka na zalunci, ayyuka na fasadi, qalu innama nahnu muslihun, su ce ai su suna masu kawo gyara ne a cikin duniya. Da haka sun ga ya dace da a ƙyale kowane mutum ya aikata abin da ya ga dama, sawa'un abun na da'a ne ko na sabon Allah ko na fasadi, matuƙar bai yi karo da manufofinsu, to wannan ɗin shi zai kawo zamantakewa, kyakkyawar zamantakewa a cikin duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki shi ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ai kwata-kwata wa'annan su ne maɓarnatan ma, saboda ba yadda za a yi ɗan adam a ƙyale shi da kansa, a ce ya ji tsoron Allahnsa da kansa, idan ya ga dama kuma kada ya ji tsoron Allah, wannan duk bisa ga raɗin kansa. Idan aka yi haka an kawo ɓarna a cikin duniya. Allah ya samu gane. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin suratul Araf. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah ya ce kada ku yi barna a cikin ƙasa ba'da islahiha, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gina ƙasa tana nan kyakkyawar ƙasa, ya gina duniya ana zaman lafiya, kada a kawo barna ta hanyar sabon Allah. Wato ita wannan shi sabon Allah yakan gurɓata yanayin zamantakewar al'ummar duniya. Hatta idan kaga iskar da al'umma ke shaƙa idan ta gurɓace, ba don komai ba sai saboda ayyukan sabon Allah da bayan Allah suke aikatawa a ban ƙasa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce kada a ɓarnata duniya alhalin Allah Maɗaukakin sarki ya gina duniya tana nan lafiyayya, ya kyautata gini na duniya, ana zaman lafiya. To kada bayan Allah su zo su rinƙa ɓarna a cikin ƙasa suna saɓon Allah, hakan zai kawo ta'adi a cikin duniya. Haka nan Annabi Shu'aibu alaihi salam ya gaya wa mutanensa ya ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Yace kada ku rinƙa tauye wa mutane haƙoƙinsu a yayin da kuke auna musu ko kuke sikeli, kada ku rinƙa tauye mutane haƙoƙinsu. Sa'an nan kuwa kada ku rinƙa ɓarna a cikin ƙasa ba da islahiha, bayan gyaruwar wannan duniyar. Zalikum khairul lakum, aikata ka shine abin da ya zama alkhairi a gare ku in kuntum ta'lamun, da dai ashe kun san abin da ya kamata ku aikata. To kun ga wa'annan ayoyi da ire-irensu a cikin Alkur'ani suna tabbatar mana da cewa ita duniya matuƙar mutane suka ci gaba da ayyukan sabon Allah a cikin wannan duniyar, to suna ɓata wa kawunansu kyakkyawar zamantakewan da Allah subhanahu wata'ala ya arzuta su. Sa'an nan kuma sabon Allah yana kawo nau'uka daban-daban na bala'o'i da masibu a cikin wannan duniyar, da girgizar ƙasa da makamantansu. Ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki yake, wato sammai sun kusan su tsatsage su faɗo, haka nan ƙasa ma ta farfashe gaba ɗaya. Saboda me? Saboda mushrikai sun danganta wa Allah Maɗaukakin sarki da mallakar ɗa. Allah ya ce takadu samawati yatafattarna min Wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Sabida a yayin da aka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa, Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ƙaulin ya yi girma matuƙa, saɓon Allah ya kai maƙura ta yanda sammai saura kaɗan da sun tsatsage sun faɗo. Hakanan ƙasa ta kusa da farfashe gaba ɗaya, ya zamana babu sammai babu ƙasai. Saboda an yi saɓon Allah, an saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, abun ya wuce ƙima. Da ba don bayin Allah waɗanda suke cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mala'ikun Allah suna can suna tsaye, suna wa bayin Allah istinfari, suna neman Allah Maɗaukakin sarki yayi rangwame, yayi afuwa akan waɗannan bayin. To da Allah Maɗaukakin sarki ke da sama gaba ɗaya ta rufto a kanmu. Allah ya sa mu gane. To don haka Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu duniya bai ƙyale mu haka ba. Duba da muhimmancin aikata ayyukan ɗa'a da kuma ƙauracewa ayyukan saɓon Allah, su za su tabbatar da zamantakewar duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana wa'insu ayyuka. Dole ne kowane mumini ya aikata wa'innan ayyukan, kamar su salloli lokuta biyar, azumi, zakka, aikin hajji da makamantansu. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana wa'insu ayyukan kuma a daidai wannan lokaci. Sai ya zamana duk wanda yake mumini, cikakken mumini, yana mai bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, za ka ga yana kulawa da waɗannan haƙoƙi na Allah Maɗaukakin sarki. Ayyukan da Allah ya wajabta mana zai tsaya da aikata waɗannan ayyukan, abin da Allah ya hana kuma zai ƙaurace wannan. To da zaran mutum ya kasance yana aikata waɗannan ayyuka da Allah ya wajabta, to za ka ganci yana ɗauke da kyawawan halaye, yana ɗauke da siffofi waɗanda suke na kamala, duk abin da yake na mutunci yana tare da shi, kuma yana ƙyamatar duk abin da yake zubar da mutuncin ɗan adam, yana ƙyamatar duk abin da yake saɓon Allah. To a ƙarƙashin wa'annan umarni da hani, nan ne babban bambancin da ke tsakanin mumini da wanda yake kafiri. Saboda dama umarni da hani da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mana, mumini ya san cewa zai yi biyayya da ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki saboda sanin ita wannan rayuwar duniya akwai ranar ƙarewanta. A bayan rayuwar duniya kuma akwai wata sabuwar rayuwa da za a sake bayan mutuwa. To ita wancan rayuwar ita ce hadaf, bi ma'ana manufa ta duk ga wani bawan Allah wanda yake mumini. Bai ɗauki rayuwa ta duniya ita ce ƙarshen rayuwa ba. Da haka za ka ga ya yi iya ƙoƙarinsa wurin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, wurin ɗabbaƙa dokokin Allah, wurin ƙauracewa abubuwan da suke saɓon Allah. Amma shi wanda yake ba musulmi ba, bai yadda da wannan batun fil azal. Shi a ganinsa ita wannan rayuwar duniya ita ce kaɗai rayuwa, babu wata rayuwa bayan wannan rayuwa ta duniya. Don haka me ya kamata idan ka ga kanka a duniya, a fahimtar wanda ba musulmi ba, ka yi iya ƙoƙarinka wurin mallakar kayan duniya. Ka samu kama daga mulki da dukiya da makamantansu, ka mallaka wa kanka wa'annan ababe ko ta wace hanya. Don a ganinsu idan baka samu duniya ba, zuwanka duniya bai amfane ka ba, ka zo a banza ka koma a banza. Shi yasa da zaran an kawo maganar bin dokokin Allah, to wannan zai zamanto Faɗa mai girma a tsakaninka da wanda ba musulmi ba. Ba zai taɓa yadda da wannan ba, saboda yana ganin wannan shine morewar duniyar: ka aikata abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama, ka bar abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama. Shine daɗin rayuwar duniya. Don haka sai ya zamana ba zai taɓa yiwuwa rayuwanka ya zamanto bai ɗaya da rayuwan wanda yake ba musulmi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Don haka wajibi ne mu fahimci wa'annan al'amura yadda suke tafiya, saboda ganin a duniya mu yadda muka faɗa a yau, babu zaman lafiya, babu natsuwa, babu kwanciyar hankali. Albarka gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗebe ta. Muna ganin muna da arziki, muna da dukiya, muna da duk abin da ake buƙata, babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai ba mu a nan ƙasar ba, amma albarka babu. Me ya jawo haka? Saɓon Allahn da muka yawaita a duniya. Daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana, akwai manya-manyan laifuka waɗanda ake kiransu alkaba'ir. To waɗannan manya-manyan laifukan, kowane guda ɗaya a cikinsu yana gurɓata rayuwar duniya matuƙar aka aikata shi. Gwargwadon yadda aka yawaita wannan zunubin, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai hana mu zamantakewa, kyakkyawar zamantakewa a duniya. Sa'an nan kuma su ɗin ma hawa-hawa suke. Manya-manyan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana, abu na farko akwai shirka, wato kafircewa Allah Maɗaukakin Sarki. Hakanan kisan kai, hakanan zina, duk wa'annan manya-manyan laifuka ne wa'anda Allah Subhanahu wata'ala ya haramta mana su. Da zaran ko ba mu kame daga aikata ire-iren wa'annan laifukan ba, ba mu daina sauran nau'uka na sabon Allah ba, to za a wayi gari duniyan nan ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba. Sa'an nan kuma lafiyan gangan jiki ma za mu rasa ta, saboda ita lafiya Allah Maɗaukakin Sarki shi yake riƙe da ita a hannunsa. Babu wanda isa ya samar maka da lafiya matuƙar rashin lafiya ya kama ka sai Allah Maɗaukakin Sarki. Duk manya-manyan arziki da ya kamata ɗan adam ya samu, Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe su a hannunsa. Ruwan sama, ba wanda isa ya mana ruwan sama a duniyar nan sai Allah Maɗaukakin Sarki. Iskar da muke numfasawa, babu wanda isa ya bamu ita sai Allah Maɗaukakin Sarki. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so, sai ya gurɓata wannan iskar, ya zama na idan muka numfasa ta kuma sai cuta ta kama mu. Ruwan sama, a ta mana ruwan sama, amma kuma babu albarka a ciki. Da ire-iren waɗannan ababen suna nan da yawa. A yau sabon Allah wanda yake babban zunubi ne wanda ya yaɗu a duniya gaba ɗaya, ita ce zina. Kun ga shi wannan laifi na zina ya mamaye duniya gaba ɗaya, ba musulmai ba waɗanda suke ba musulmai ba. Ya zame wa matasa abun ado. Yau duk wani matashi wanda yake ji da kansa, idan bai wannan harkan, me aka ɗauke shi? Ba ƙauye. Bai san abin da ya kamata yi na jin daɗin rayuwansa ba, musamman har ma idan yana da ɗan hali. Ya zame wa dattabai kuma wato ibtila'i, bala'i, ta yanda idan mutum ya saba da irin wannan harkar, ko da ya manyanta ya girma, bai san ya girma ba, ba zai iya denawa ba. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu saba da kyawawan ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda mutum ya rayu a kai, Akan wannan abun zai mutu. Abinda mutum ya mutu akai kuma akan wannan abun za a tada shi. Mu yi ƙoƙari mu rayu akan kyawawan ayyuka, mu mutu akan kyawawan ayyuka, tsammanin Allah Maɗaukakin Sarki ya tada mu akan wa'annan kyawawan ayyuka. Allah sa mu gane. Don haka idan muka duba a cikin ayoyin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala idan ya ɗauko maganan shirka, sai ya ɗauko maganan kisan kai, sai ya biyo da maganan zina. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratul Furqan: wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Allah ya ce mutanen kirki, bayin Allah na ƙwarai, waɗanda suke su ne ‘yan aljanna, ga siffofinsu kamar haka. Abu na farko, la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa kiran wani abun bauta su haɗa da Allah Maɗaukakin Sarki. A'a, shi Allah Maɗaukakin Sarki shi ne kaɗai abun bauta. Bi ma'ana ba sa shirka, ko ba haka ba? Ba sa shirka, ba sa kafirci. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kuma ba sa kashe rai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta illa bil haqq. Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda a kashe rai ba sai bisa ga cancanta, sai idan wannan rai ya aikata abin da ya kamata a kashe wannan rai. Sa'annan abu na uku, Allah ya ce wala yaznun, ba sa kuma zina, ba sa zina. Kamar yadda muka faɗa a wannan babin, ya zamantowa mata kuma wani hanyar samun abun duniya. To ta ya za a yi duniya ta zauna lafiya a daidai lokacin da ana ganin saɓon Allah ƙarara, ba a ƙyamatar wannan saɓon Allah? Alal aƙal ya zamana kana jin damuwa a cikin zuciyarka iri abubuwan da ake aikatawa na fasadi a yau. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Duba da girman wannan fasadi, girman wannan laifi na zina, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a wata ayar yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah Maɗaukakin Sarki ce wala taqrabu zina, kwata kwata kada ku kusanci aikin zina, saboda mi? Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Shi zina ya zamanto aiki na alfahsha, kuma ya zamanto duk wanda ya bi wannan hanyar ya zamanto ya bi mummunar hanya. To faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wala taqrabu zina, kada a kusanci wannan, sai ya zama na a sai ba ma wai zinar aka hana ba, yanzu kusantar wannan zinar ma Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Duk hanyoyin da suke ɗan adam zai bi su kusanto da shi zuwa ga zina, sawa'un ta magana ko sauraron magana ko aiki na hannu ko aiki na ƙafafu ko aiki na idanu, duk wa'annan abubuwa idan za su kai ga mutum ga aikata zina, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Ina fata an gane. Da haka kenan idan mutum ya aikata wannan laifi na zina, to shi za a rubuta masa zunubai guda biyu. Zunubi na farko na kusantar wannan zinar, sa'an nan kuma zunubi na aikata wannan zinar. Allah ya tsare mu. Shi yasa a cikin Suratul Furqan sai Allah Maɗaukakin Sarki ce yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama wa yakhludu fihi muhana. Shi kan wannan mutumin da ya rayu yana zina har ya mutu yana zina bai tuba ba, yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa azaba ranar gobe kiyama. Wato azaba ta farko ita ce za a masa azaba ta kusantar zina, sa'an nan kuma azaba ta biyu ita ce ta aikata wannan zinar. Wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama a cikin wannan azaba wanda za a ninninka masa yana ƙasƙantashe a cikin wannan azabar. Allah ya tsare mu. Don haka sai ya kamata a ga dukkan wani musulmi yana tsoron azabar Allah, yana kiyaye dukkan abin da yake na zubar da mutunci da ƙima. Ko da babu azaba, wannan aikin bai kamata a ga musulmi yana aikata shi ba. Ko da a zamanin jahiliya sun san darajan mace wanda take kamila, ta kame kanta, ba ta aikata fasadi. Sun san ƙimar namijin da ya kame daga aikata ire-iren waɗannan ayyukan. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Haka nan a cikin Suratul An'am, Allah maɗaukakin sarki ya jero ya ce, "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan." Allah maɗaukakin sarki ce, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo na karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, abu na farko kada ku masa shirka da komai. Wa bil walidaini ihsanan, sa'annan kuma sai ku kyautata wa iyaye. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke arzurta ku da su ma ƴaƴan naku gaba ɗaya. Sai Allah maɗaukakin sarki ce, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kada ku kusanci aiki na alfasha wanda ya bayyana da ma wanda ya ɓuya. Kamar da yadda Allah maɗaukakin sarki ce, innahu kana fahisha wa sa'a sabila. A cikin Suratul Isra'i ma Allah maɗaukakin sarki sai ya fara da cewa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira wala taqrabu zina. Ase da Allah maɗaukakin sarki yake maganan kisan kai, kafin bayan shirka sai kisan kai, sa'an nan kuma sai zina. Ba kowane kisan kai ba ne zunubinsa ya kai zunubi na zina. Ina fata an gane. Ba kowane kisan kai ba ne zunubinsa ya kai girman zunubin zina. A'a, sai kisan kai wanda aka kashe rai wanda bai da zunubin kome, tsarkakakken rai. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki sai ya fara da wala taqtulu auladakum, saboda zamanin jahiliya sukan kashe ƴaƴa mata tun ba su balaga ba, saboda gudun kada su kawo musu wato abun kunya a gida, ko kuma a'a, su ƴaƴa mata ba sa zuwa jihadi, sun zamanto ɗawainiya. Allah ya samu gane. Sai Allah maɗaukakin sarki ce, a'a, kashe yaro ƙarami wanda bai balaga ba, bai da laifin kome, shi kam girman laifinsa yana kusa da shirka. Daga shirka sai wannan. Saboda me? Idan mutum ya balaga, idan ya aikata abin da za a kashe shi, za a kashe shi. Amma yaro ƙarami, ko da ya kashe mutane, ba za a kashe shi ba, saboda bai balaga ba, hukunci bai hau kansa ba. To ina ga wannan yaron bai aikata laifin komai ba, aka zo aka kashe wannan ƙaramin yaro wanda yake tsarkakakke, nafsan zakiyan, rai tsarkakakken rai wanda bai taɓa aikata sabon Allah ba, ba a buɗe littafin rubuta masa zunubi ba. Mutum ya kashe wannan, to Allah maɗaukakin sarki ce girman ta kai makura, shirka ce kaɗai take gaba da wannan. Yau ƙananan yara nawa ake kashewa? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale mu haka nan kawai? Ko da wanda yake ya balaga yana aikata sabon Allah a matsayinsa na mumini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya aikata zunubi na rusa ɗakin Ka'aba, Rusa masallatan duniya gaba ɗaya, hatta sammai gaba ɗaya ɓarnata su, hakan ya fi sauƙin zunubi sama da mutum ya kashe rai mumini guda ɗaya. Yau mumini nawa aka kashe? Haka nan kawai sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale mu? To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana illa ta ita wannan zina. Bayan ya biyo da maganan shirka da maganan kashe jarirai, sa'an nan kuma sai ya ce abu na uku shine laifi na zina. Saboda a duniya a yau za ka ga wa'yansu yankunan ana zaman lafiya, ba a wa'yannan kashe-kashe. Haka ne ko ba haka ba? Wa'yansu yankunan ana nan ana bautawa Allah. Amma ashe yau ka zaga wani lungu da saƙo a duniyan nan, baka tarar da inda ake zinace-zinace ba, inda ake wannan fasadin ba, yana da wahalan samu. Yana da wahalan samu. To ta ya za a yi zunubi wanda yake mai girma iri wannan, sa'an nan kuwa mutane su zamanto suna ɗabbaga wa'annan zunuban? Musamman idan muka duba kusanci zuwa ga zina, daga ina yake farawa? Daga magana. Yau an zamanto babu hijabi tsakanin maza da mata. A kasuwanni ne, a ma'aikatu ne, a guraren harkoki ne, ko a ina za ka ga maza da mata babu hijabi tsakaninsu. Har waɗansu guraren ma musafaha ake maza da mata. To da Allah wani kusanci ya fi wannan? Sa'an nan kuma mu mazajen muna ji muna gani ana musafaha da matanmu, ana musafaha da ƴaƴanmu, hakan bai damunmu a cikin zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙofar aljanna an rubuta cewa duk wanda yake mara kishi ba zai shige ki ba ke aljanna. Bi ma'ana mutumin da zai ga ana fasadi da iyalinsa ko ƴarsa bai damu ba, bai hana ba, annabi ya ce ba zai taɓa shiga aljanna ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To don haka mu yi iya ƙoƙari mu hana wa'annan abubuwan gwargwadon iyawan kowannenmu. Kada mu tsaya mu ce hana wannan fasadin ya ta'allaka ga hukuma ko waɗanda suke masu muƙami. A'a, kowa Allah Maɗaukakin Sarki ya aza masa abin da zai iya. Kowa sarki ne a gidansa, ko ba haka ba? Kowa sarki ne a gidansa. To tun da kai sarki ne shugaba a gidanka, to ka fara da gidanka. Kai matakin farko ma ka fara da kanka. Ko akwai wanda yake shugabantar gaban jikinka sama da kai? Kai kake shugabantar gaban jikinka? Don haka ka fara da kanka, ka hana kanka aikata wa'annan ayyuka na sabon Allah. Sa'an nan kuma ka biyo da iyalinka. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wa'anda kuka yi imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Ka fara da tsare kanka, sa'an nan mataki na biyu iyalanka. Allah zai tambaye ka ayyukanka, sa'an nan kuma zai tambaye ka game da ayyukan iyalinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Shaykhun zanin wa malikun kazzab wa ailun mustakbir. Annabi ya ce akwai mutane guda uku ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kalle su ba kallo na rahama, ba zai kalle su kallo na tausayi ba, sa'an nan Allah ba zai tsarkaka su ba, saboda shiga aljanna sai ka samu tazkiya. An gane ko? An tsarkaka ka, ba ka da wani zunubi, yanzu za ka tafi aljanna.
To Allah ba zai tsarkaka su ba. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ba zai musu magana ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah ranar gobe ƙiyama. Wa'anne ne wa'annan mutane guda uku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa shaykhun zanin, wato dottijo mazinashi. Dottijo mazinashi, Allah maɗaukakin sarki ba zai masa magana ranar gobe kiyama ba, ba zai kalle shi kallo na rahama ba, sa'an nan kuma ba zai tsarkaka shi ba. Haka nan shugaba maƙaryashi, haka nan talaka mai girman kai. To kun ga kasancewar shaikhun zanin yana daga cikin wannan jumlar, to abu ne wanda yake mai hatsarin gaske akan al'ummar musulmai a yau. Ya za ka ƙare da kanka idan ka ga kanka a gaban Allah ranar gobe kiyama Allah yana fushi da kai? Ko a nan duniya aka ce maka sarkin garinku ya yi fushi da kai, ba zai ma magana ba, ya za ka ƙare? Ka shiga damuwa. Me zai iya baka? Shi yake baka numfashi? Shi yake baka lafiyan jiki? Me yake baka? Yana da wuta ko yana da aljanna? Duk bai da wa'annan. Amma ka shiga damuwa saboda sarkin garinku ya ce bai son ganinka. To ina ga Allah maɗaukakin sarki kuma a gabansa ranar gobe kiyama ga mala'iku suna tsaye, Allah maɗaukakin sarki shi ya yi fushi da kai. Ya za a yi ɗan adam wanda ya ce ya yi imani da Allah da manzon Allah ba zai iya ƙauracewa wannan aiki wanda yake ƙazamin aiki ba dai ya samu kusanci ga Allah maɗaukakin sarki? Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana duk girman sha'awarka, Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. An halatta muku ka zaɓi matan da kaga kana sha'awarsu kana son su, wa'anda ba su da aure ba su haramta a gare ka ba, ka auri mata ɗaiɗai har guda huɗu. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To dubo da cewa wa'annan ayyuka na sabon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu, ya kawo mu duniya, sa'an nan kuma ya jarabce mu da wa'annan ayyuka. Da yawa ba sa iya ƙaurace wa'annan ayyuka. Sa'an nan kuma Allah maɗaukakin sarki shi kuma bisa ga hikimarsa da adalcinsa da falalarsa na Allah, tausayin da yake mana, bai son ya ga mumini ya shiga wuta. Sai Allah maɗaukakin sarki ce to abin yi, an sanya wa'annan ayyuka na sabon Allah hukunce-hukunce a nan duniya. Don haka wajibi ne shugabanni su tsaya da hukunta masu aikata wa'annan ayyuka saboda ya zama sun kare su daga azabar lahira. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, idan ana ire-iren wa'annan hukuncin zai kawo wa al'ummar duniya zaman lafiya, zai sanya musu albarka a cikin harkokinsu. Allah maɗaukakin sarki zai inganta mana lafiyarmu, ya zama na wa'annan cututtukan da muke tsoro gaba ɗaya da muke fama da su, Allah sai ya ɗauke mana su. Ta wace hanya? Ta hanyar wa'annan hukunce-hukuncin da ake wa'anda suke masu sabon Allah. Shi yasa a cikin suratul Nur Allah maɗaukakin sarki ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hukuncin mazinaci da mazinaciya a nan duniya an tanada musu nau'ukan hukunci iri biyu saboda bambantar yanayin waɗannan mutane masu zina. Idan waɗanda suke matasa ne waɗanda ba su taɓa aure ba, to su Allah maɗaukakin sarki shi azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kowane ɗaya daga cikinsu idan aka kama su, aka zo da shaidu huɗu waɗanda suka tabbatar sun gan suna wannan fasadin, Allah maɗaukakin sarki shi a musu bulala ɗari ɗari. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kowane guda ɗaya a cikinsu A masa bulala mi'atu jalda, bulala 100. Sa'an nan kuma Allah ya yi gargaɗi ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kada ku sake wani nau'i na tausayi ya bijiro muku a cikin zukatanku akan wa'annan mutanen da ake zartar musu da haddi na zina. Kashe kana tausaya musu, za ka yi ƙoƙari ka ɓoye fasadin da suka aikata, kada a musu wannan haddin, ko kuma a'a, kai da kake riƙe da wannan bulalan kashe a'a za ka ɗan sassauto, a'a, Allah ya ce kada a yi haka. Shi ma ɓarna ne. Shi wanda zai aikata wannan hukuncin ya zage da ƙarfinsa gaba ɗaya, ya zabga musu bulalan nan ɗaiɗaiɗai har sau 100. Allah ya ce wannan shine ga'ida in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, matukan kuka yi imani da Allah da ranar gobe kiyama. Sa'annan abu na biyu, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A samu wani wa'ansu mutane masu ɗumbin yawa daga cikin mu'minai su halarci wannan azabar da ake wa'annan maɓarnata, saboda ya zamanto darasi. To yaushe za a ƙyale irin wannan hukunci ba a zartar da shi? Mutane an ƙyale su aikata abin da suka ga dama, sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale mu zauna lafiya. Ko mun zata Allah yana jin tsoron wani a cikinmu, shi Allah Maɗaukakin sarki ba ruwansa. Bai da ɗa a cikin duniyan nan bare a ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa, yana ɗagawa ɗansa ƙafa. Bai da ɗan uwa, bai da mahaifi, bai da mahaifiya, kawai a matsayinmu gaba ɗayanmu na bayinsa ne. Bawa kuma a duk lokacin da ya laifi, hukunta shi ba wani abu ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kun ga a tsayar da haddi akan mai laifi guda ɗaya, hakan ya fi muku alkhairi sama da Allah ya sauko muku da ruwan sama a jere kwana ɗaya har kwana 40. Wato albarkan da za a samu a cikin tsawon kwana 40 ɗin nan da ake yin ruwa a jere bai kai albarkan da za a samu idan aka tsayar da haddi akan mutum ɗaya wanda ya aikata laifi guda ɗaya daga cikin laifuka na sabon Allah. Mutum ya sha giya, amar bulala 80, Allah Maɗaukakin sarki zai sauko mana da albarka a cikin ƙasar mu sama da a mana ruwa kwana 40. Idan ɓarawa ya sata aka yanke masa hannu haka, wanda ya zina aka masa bulala haka. Hakanan sunna ta tabbatar cewa mutumin da ya taɓa aure idan ya yi zina, shi Allah Maɗaukakin sarki ya yanke masa hukunci, bai da wani hukunci a duniya sai dai kawai a masa jifa har ya mutu. Riwaya ta zo cewa Suratul Ahzab an saukar da ita tsawonta ya kai Suratul Baqara ko kusa da haka. Daga cikin Suratul Ahzab akwai ayar da Allah ya saukar akan wannan hukuncin. Allah ya ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhumul battata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Allah Maɗaukakin sarki ya shafe wa'annan ayon amma ya bar hukuncin yana nan yana wanzuwa. Allah ya ce dottijo da dottijuwa idan suka yi zina farjumuhum albatta, ku jefe su jifa na kisa, ba a buƙatar su a duniya. Nakala min Allah, wannan azaba ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu, wallahu azizun hakim. To don haka ƴan uwa, idan muka duba yau mutane nawa waɗanda suke ase jininsu ya halatta tuntuni, jininsu ya halatta, su matattu ne, bai kamata a ce suna rayuwa a duniyar nan ba, saboda aikin da suka aikata ya kai a yanke musu na hukunci, amma an ƙyale su. Zamantakewa da su, maƙwabtaka da su, haɗuwa da su a gugura, Yakan sa Allah Maɗaukakin sarki ya yinka turo mana bala'o'i daban-daban, waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da su. Don haka wajibi ne mu yi hattara, mu san abin da ya kawo mu a duniya, mu san kuma abin da ya kamata mu yi, mu san kuma muna da makoma bayan mutuwar mu, za mu je mu gamu da Allah Maɗaukakin sarki ko yau ko gobe. A kullum wayar garin Allah muna ganin yadda ake mutuwa. Wani lafiyansa garau ya fita ba zai dawo ba, wani kuma ya shiga ɗaki ya kwanta ba zai tashi ba. Amma me yasa ba ma wa'aztuwa, ba ma tunanin kwanciyar kabari, ba ma tunanin wahalar fitar rai, ba ma tunanin tsayuwa a gaban Allah ranar gobe kiyama? Mun tsaya muna ta aikata ayyukan sabon Allah, muna gina mutane akan aikata sabon Allah, ba kunya ba tsoron Allah. Don haka wajibi ne mu yi hattara. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sa'an nan kuma wajibi ne mu san cewa a kowane lokaci nasiha akan yi ta ne saboda mu san inda muke kurakurai sai mu gyara, inda muke daidai kuma sai ya zamana mun ƙara yunƙuri akan wannan abin da muke akai na daidai. Kada mutum ya ji a cikin nasiha an taɓo mas'alarsa ya yi zaton cewa ko dama a kansa aka fuskanto da wannan nasihar ko kaɗan. Ita nasiha ƙa'ida ce, za ta taɓa malami, ta taɓa wanda yake basarake, ta taɓa mai kuɗi, ta taɓa wanda yake namiji, ta taɓa na mace, ta taɓa bawa, ta taɓa wanda yake ba bawa ba. A kowane lokaci haka nan nasiha take. Illa kawai mu fahimci cewa kowane ɗan adam yana kuskure a ɓangaren da yake kuskure. A daidai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci wani da sata, wani kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da ƙarya, wani kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da gulma, wata kuma Allah ya jarabce ta da annamimanci, haɗa maƙwabta faɗa. A duk gidan da ta shiga, to gobe za a ji hargitsi ya tashi a cikin wannan gidan. To kowa yana da nashi laifin, ko ba haka ba? Amma abin da ake buƙata, idan muka haɗu gaba ɗaya muka gyara, abin da ake cewa gyara kayanka bai zama sauƙin mu raba ba. Kai ka yi iya ƙoƙarinka, ka ji a cikin nasiha an ambaci laifinka, an ambaci irin uƙubar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ma mai aikata wannan laifin a nan duniya, da kuma iri uƙubar da za a masa ranar gobe kiyama. To kai iya ƙoƙarinka, ka ma kanka ƙiyamun laili, ka gyara ayyukanka, saboda ranar gobe kiyama idan aka zo, idan dukkan mutane suka shiga wuta, kai ka ƙetare ka shiga aljanna, ka yi asaran zuwan duniya, ka yi asarar rayuwarka. Wa'azin ya amfane ka ko bai amfane ka ba? Idan ko dukkan mutane suka shiga aljanna, kai baka samu shiga ba, Allah ya tsare, ko shi bai samu shiga ba, menene amfani? Menene amfanin zuwanka duniya? Wannan nasihar ta amfane ka? Bata amfane ka ba. Don haka ƴan uwa, a nasihar mu a yau ya kamata mu fahimci cewa mas'alolin da muke fuskanta a rayuwa gaba ɗaya mas'aloli ne waɗanda suka samo asali daga gare mu. Kada ka zargi shugaba. Ban ga dalili na zargin shugabanni ba, duk da cewa tabbas shugaba yana da nauyin da ya kamata ya sauke, amma kuma mu fahimci cewa idan muka aikata zunubin da zai sa Allah ya turo ibtila'i, wane shugaba ya tsare wannan ibtila'i? Wane shi? Hatta mala'ikun Allah, idan Allah ya turo abu kaddara daga gare shi, mala'iku kaushewa suke su ƙyale wannan kaddarar ta aikata abin da Allah ya turo ta aikata. Ina shugaba, ina mala'ika? Don haka abubuwan da muke aikatawa su suke jawo mana wannan bala'i. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana sallan asbahi, Yana karanta Suratul Rum, sai yana makalkalewa a cikin Suratul Rum. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, kun san me ya faɗa? Ya ce daga cikin mamun nan nasa akwai waɗanda ba su kyautata alwalansu ba. Dalilin da yasa Alƙur'ani yake makalkalewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. A sai kenan abubuwa da yawa suna faruwa su fi ƙarfin shugaba, saboda mabiya su suke jawo wa'annan ababen. Don haka babu amfanin mu tsaya muna zargin wane ko wane ko wane. A'a, ka fara zargin kanka, ka duba ka ga abubuwan da kake aikatawa karan kanka na sabon Allah. Kowane laifi guda ɗaya cikin laifukan nan da muka ambata ya kai Allah Maɗaukakin Sarki ya naɗe duniya gaba ɗaya. Allah ya ce, "Walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba." Allah ya ce da zai kama mu da abin da muke aikatawa na zunubai. Allah ya ce duk abin da muka yi na sabon Allah, Allah zai turo mana azaba gwargwadon wannan sabon Allah. To da duniya gaba ɗaya ko da dabba ɗaya bata rage ba, ba za a tarar da ko da kiyashi na wanzuwa a duniya ba. To a sai ya kamata ma mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana afuwa, ya mana rangwame. Allah bai kawo da dukkan zunubanmu ba, bal kaɗan kaɗan ya rinƙa turo mana saboda ya zamanto mana wa'azi, saboda mu farga akan mummunan baccin da muke ta yi wanda ba ma farkawa. Allah sai ya turo mana ibtila'i ya zo ya farkar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi aiki da abin da muka ji, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Nan za mu dasa aya na wannan darasin, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu lokaci na gaba, insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maida mu gidajenmu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana albarka a cikin dukiyoyinmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a 'ya'yanmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a cikin harkokinmu gaba ɗaya. Ayyukan sabon Allah da suka fi ƙarfin muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ƙaurace musu. Ayyukan ɗa'an Allah waɗanda ba ma gabatarwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.